Alhamdulillah, hutba na na yau shine addu'a huwal ibada. Addu'a shine ibada babba. So a rayuwa mutane su tsaya da addu'a shine komai. Alhamdulillahi alladhi amara ibadahu almu'minina bi halisi du'a wa wa'ada minhu al-ijaba wal qabul. So godiya ta tabbata ga Allah wanda ya umurce mu da mu yi ta addu'a, da kuma ya sanar da mu zai karɓa mana. Dalilin wannan Allah zai mana falala, zai mana ɗaukaka a rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Laisa shay'un akramu ala Allah subhanahu wa ta'ala min addu'a." Babu wani abu babba wajen Allah subhanahu wa ta'ala irin addu'a. So a roƙi Allah nan shine komai. Allah da kansa ya ce, "Ud'uni astajib lakum." Mu roƙe shi zai bamu. Wala tabudanna min addu'a gafla. Kada ka sa gafla addu'a, kana zaka roƙi Allah kana tunani zaka samu ko ba ka samu ba. Shine mai yi ai. Allah ne mai yin komai, shine kuma ya ce mu roƙe shi kuma ya ce zai bamu. So don haka sai mu roƙi Allah, mu tsaya da roƙon Allah, to mun huta a rayuwa. Mu tsaya wa duniya, ƙasanmu da kuma jiha da kake, ko ina gidanka da mutane da kake tare da su, kowa ka sa shi a addu'a. Annabi ya ce duk lokacin da Allah ya baka iko, ka tuna da wani ka sa shi a addu'a, duk abun alheri da ka roƙa masa zai samu, kai ma za ka samu irinsa. Kamar ka wa kanka addu'a ne. To yanzu za mu tsaya, kowa ya tsaya ya tuna da kowa ya yi, ai mun huta. Yanzu dalilin addu'anku, ko gona ne aka roƙi Allah, Allah ya sa gonan nan yayi kyau. Gonan nan ta yi kyau, mutane nawa za su yi amfani da shi? Ba wai sai garinku ba, za ga an yi amfani gonan nan za a sayar a nan, a kai nan, a kai nan da sauransu, muna gani ai. So don haka ko dabbobi ne Allah ya sa kuka yi addu'a abu yayi kyau. Dalili yara ba su da hankali kuka roƙi Allah suka samu geruwa. Wannan za ka samu ladansa har bayan rayuwa. Ko wani wanda bai da kyau ma aka masa addu'a Allah ya gera shi, to ba an huta ba? Ba wai garin ba, duniya ta huta. So Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana, "Man lam yas'allah yanbab alaihi." Wanda baya roƙon Allah, Allah yana fishi da shi. In dai baka roƙi Allah ba, Allah yana fishi da kai. So wani ya kawo baitoci ce, "Allahu yagbab in tarakta su'alahu wa bani Adam hina yas'al yagbab." Allah yana fishi in baka roƙe shi ba. Dan Adam ne in ka roƙe shi zai fishi da kai. Allah yana so ba safe, ba rana, ba yamma, ko yaushe kai ta istinfarin ka, kai ta salati, kai ta roƙon Allah, kai ta tuba, ka gera ayyukanka. Amma dan Adam ko bayan sati ko wata ka zo ka roƙe shi, wani wata ka sake dawowa, shi zai tuna abun zai ƙare ai. To wajen Allah kuma aka bada misali daga farkon zamani har ƙarshen zamani. Da kowa zai roƙi Allah, Allah zai bawa kowa. Misali aka yi kamar a cikin teku ne sai ka sa allura ka ɗaga. Ruwan nawa zai rage a wajen? Ko drum ne ka cika ka sa abun allura ka cire zai ragu ne? To haka al'amarin yake. To don haka mu muna roƙo jama'a mu roƙi Allah. Mu kyautata wa kayukanmu. Mu ji tsoron Allah. Kada mutum ya yi abun da bai dace ba, ya yi abun da ya dace. Kai. Ko yaushe ka yi abun da ya dace. Annabi ya ce mana, "Inna Allaha lam yaj'al shifa ummati fi ma harrama alaihi." Allah bai sa waraka akan abun da ya haramta ba. Duk abun da Allah ya haramta kada ka yi shi, abun da Allah ya ce a yi sai ka yi shi. So don haka in muka tsaya wa shi da addu'a, Allah ya kare su, ba su ikon aiki da adalci da sauransu, in suka yi nawa za su yi benefiting, ba zamanin ku ba har bayan zamanin ku. Jama'a aka yi addu'a Allah ba da zaman lafiya, nawa za su yi benefiting? Yara ne Allah ya kyautata rayuwarsu, ya ba su sana'a ko wani hali mai kyau, a yi ta roƙo irinsa, nawa za su samu? So shekara, sabon shekara na 2025 da muke ciki, mu roƙi Allah ya sada mu da alherai da yake ciki, dukkan masifu kuma Allah ya kare. To in muka yi irin wannan mun huta a rayuwa. To dalilin addu'anka Allah ya kera wa'ansu, ko dalilin addu'anka wa'ansu suka samu sana'a ko ayyuka, dalilin addu'anku mara lafiya suka samu sauƙi. Ko roƙi Allah ya ji kan wa'ansu, Allah ya ji kansu, to kuma za ku samu. Wannan abun shine mu muke roƙo, mu tsaya, mu yi ta yi. Kuma kada mutum ya ce in ce abun da bai kamata ba, ya ce don zai yi addu'a, babu. Abu mai kyau za ka yi. Allah da kansa ya ce, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ya halicce mu don mu bauta masa. Shine mu yi abun da ya dace, mu nisanci abun da bai dace ba. Duniyan nan fa, Annabi ya ce mana, "Kun fi duniya ka annaka garibun wa abiru sabil."
Ka kasance a duniya kamar baƙo ko mai tsallake hanya. Kaga yanzu zaka tsallaka hanya, zaka duba nan, ka duba nan, sai ka tsallaka. Baƙo ko shekara zaka yi, saura kwana ɗaya biyu zaka soma shirye-shirye. To rayuwar duniya ko wanda ba tabbas. Yanzu za ka ga mutum ya tsufa, bai da lafiya, yana kwance. Mai lafiya mai kula da shi sai ka ga ya tafi. Wani za ka same shi yana zanne a ofis ko kuma yana, sai ka ga lokaci ya yi. Ko ya shiga gida ya kwanta, ya gaisa da mutum, a yanzu muka gaisa da shi fa tafiyan ya yi. To don haka kullum mutum ya kasance yana cikin shirin nan. So ba wai tabbas kai za ka ce yanzu sai ka kai shekara kaza ba. Babu, ba za ka ce sai ka kai gobe ba. Kullum mu ji tsoron Allah, mu yi abun da ya kamata. Mu tsaya kuma da addu'a. Don addu'a, Annabi ya ce silahul mumin, shine makamin mumini. In ka tsaya da addu'a ka samu makami babba. Kariya, Allah zai kare ka, Allah zai maka kome. Kuka tsaya da addu'a, Allah zai sanya muku albarka a ƙasan da sauransu, kun huta a rayuwa. Kuma na addu'a yanfa mimma nazala wa mimma lam yanzil. Abun da ya faru da ba abun da bai faru ba, maganinsa shine addu'a. Dalilin addu'a sai kaga sun yi ta zuwa. Sai ga a ciki ana cikin alheri, ana cikin hutu, ana cikin kwanciyar hankali. In ma masifa zai zo aka roƙi Allah, sai Allah ya kare. Ko ya masifa ya ta cikin fitina da tsoro da aka tsaya kaga abu. So amma wani wa samu mutane addu'a, Annabi ya ce mana addu'an babu yana tsine kuma yana tsinewa idan makwai ba ko yana. Annabi ya ce mana man kana yu'minu wal yawmil akhir falyaqul yasmut. Imani da Allah da ranar tashin alheri ko ya shiru. Ba yarda bai da kyau ba. So ka tawa Allah ka koma ne. Haka kullum da addu'a mutuna kuma ya ce mana minal kaba'ir walidaihi, daga manyan laifuka mutum ya zagi iyayensa. Sahabbai suka ce masa hal yashtumu rajul walidaihi, mutum zai iya zagin iyayensa? Yace na'am. Annabi ya ce na'am. Yasubbu aba rajulun fasujju aba yasubbu ummu, mutum ya zagi baba wannan, wannan ya zagi baba wannan, wannan ya zagi mama wannan, yana cikin manyan laifuka a duniya. Amma yanzu da zaka ga mutum ya zo, salamu alaikum, ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka, Allah ya kare, Allah ku albarka da sauran, sai ya ce bai da wayo. Amma zaka ga mutum sai dan kaza kaza yana zagi, sai a ce kai, a sai wannan gwarzo ne na. To ba haka ba ne. So kullum mutum zai faɗi, ya faɗi alheri, yayi abu mai kyau. Hannunka da bakinka duk abun da zai yi alheri. Abu ne wanda zaka zo ka tafi. So duniyan nan Annabi ya ce mana shi tafa innaka mayyitun, rayuwar da kake zaka mutu. Yanzu zaka ji a ce wai ne da yayi adalci, wai ne mutumin kirki, ina yake? Sai a ce wai ne da wai ne yayi wa kaza, ya hana ayi kaza, ya hana ayi kaza, ina yake? Yace wa ahibba ma shi tafa innaka mufariqun, ka so duk abun da kake so, wata ran zaka rabu da shi. Ran da aka ce wai ne ya rasu, za a ce a nemi likafani. Bara a ce ya gina gida, a'a, yana son ɗansa su je tare, a sa masa miliyan kaza, ko a ce a haɗa shi da motansa, ko a sa masa wani rawani, ko a sa masa wani takalmansa. Ana yi ne? To za ka ga dai an tashi duk yadda ake da za a sa shi a abun ambulance, ko a sa shi a open body na, a sa shi a likafani, an je an kwantar, sai a binne ya tafi, ya gama. Duk abun da ya tara ya bar shi a nan. So don haka duk abun da za ka tara, ka tara alheri. Kuma sha'anin rayuwa nan za ka ga mutum yana nan yanzu misali ya gina gida, ana masa barka, ya gina gida zai shiga, sai ka ga lokaci ya yi bai shiga ba. So duk abun da za ka yi, ka yi abu mai kyau. Mu ji tsoron Allah a rayuwarmu. Kuma abun da nake so in ƙara tunatar da mutane, duk sana'a da kake yi ka sa shi addu'a. Kana noma ne, ka sa shi addu'a. A kasuwa kuka sa kanku addu'a, filin ya yalwata, ya samu karo, mutane nawa za su yi? Mutane nawa wani dalili zai kawo su su samu amfani a wajen? Mu roƙi zaman lafiya. So amma in ba zaman lafiya, ba ku tsaya da irin wannan ba, wa zai zo wajen ya sayi kayan? Ko aiki a ofis, ofis da kake ciki, idan aka samu zaman lafiya da kyau, kuka tsaya da addu'a, sai ka ga yadda kowa ya zo yana alfahari da wajen. Kai, alhamdulillahi da wayannan mutane, Allah sanya musu albarka, ofis nasu na Allah musu kaza. Kai, filin kasuwansu na Allah masa albarka, alhamdulillahi. Sumari yake. So sai mu tuna da kayukan kuma mu tuna da waɗanda suka rasu, musu addu'a, Allah ya ji kansu da rahama, ya ba su gidan Aljannatul Firdausi. Mu kuma mu roƙa Allah ya sa mu cika da imani. Waɗanda ba su da lafiya kullum mu tuna da su, Allah ya ba su lafiya, mu ma Allah ya ƙara mana lafiya. Wata rana mu ma za mu yi. Wanda suke cikin wani matsala a rayuwa, Allah ya yaye musu, mu kuma Allah ya kare mu. Don rayuwa za ka samu wani suna cikin matsala, wani sai ya ga mutum yana cikin matsala ma zai farin ciki, babu. Annabi ya hana, ya ce in ka wa mutum hasada shine ka masa baƙin ciki. Na san wai ne fa yanzu ya zama kaza, ai lokacin kaza, ai kaza tare muka yi makaranta, ai lokaci kaza anguwan mu ɗaya, kana masa baƙin ciki. Annabi ya ce alhasad ya akulul hasanat kama ta'kulun narul hadaba. Ita hasada, ka wa mutum baƙin cikin nan, Yana cinyewa mutum ayyukansa, kamar yadda zaka tara itace sai ka sa masa wuta ko fetur ko kero. Haka zai cinye ma ayyuka masu kyau. Amma da zaka tuna da shi, ka sa shi a addu'a ne, duk alheri da ka roƙa masa zai samu, kai ma zaka samu. Baka fi ba. Yanzu in ka zaka dinga tuna mutane kana addu'a da su, zaka yi ta baccinka, hankalinka a kwance, ko ina kake hankalinka a kwance. Amma in mutum zai wa mutum bakin ciki fa, ya je da dare ma yana kwance sai tuna wai ne fa ya canja mota, wai ne fa ai na ga ya gaisa da wani ne ma kawai fa. Ba yi faɗa da shi ba, sai ka ga yana bakin ciki, bare yi bacci ba ma. Kullum yana matse, kullum yana cikin damuwa. Ba haka ba ne. To haka duniyan nan mun zo za mu tafi. Kuma mu shuka abun alheri. Dalilin addu'anka Allah ya shirya wa'yansu. Dalilin addu'anka abubuwa suka yi kyau. Dalilin addu'anku kuka yi, za a ci wannan moriyan har baya, kuma har baya kuna samun ladansa. To don haka mu haɗa kai koyaushe, mu tsaya da addu'a. Shugabanninmu mu tuna da su, iyayenmu mu tuna da su, yaranmu mu tuna da su, jama'a da muke tare da su mu tuna da shi. Mu tuna da duniya da ƙasanmu da anguwan da muke, ko ina kake, ko gida ka sa shi addu'a, komai ma ka sa shi addu'a. Allah ya taimake mu. Allah kuma ya ƙara mana imani, ya biya mana dukkan buƙatunmu na alheri, fitintunu Allah ya yaye mana. Alherai da yake cikin wannan shekarar Allah ya sada mu da shi. Shugabanninmu Allah ba su ikon aiki da adalci, Allah kuma ya kare su. Allah ya kare mana dukkan jama'anmu, mu zama lafiya. Allah ya ƙara mana imani da haɗin kai, ya biya mana dukkan buƙatunmu na alheri. So haka ya kamata mutane.